Guda wanda zan jihar Zamfara, wanda Allah ba wanda ba wani abu wanda zan in ba matsalar tsaro ba. Yana ɗaya daga cikin tashoshinmu na motoci. Za a ga mutum ya zo hawan mota, ya ana ɗauka 3,000, an ka ashi kuɗi ne, ba a bincike ya yake mutumin nan ba, kawai iyaka dai shi abin da wani wanda daga layi ya tara mota ba ruwa ne, mutum ya zo da ƙunshi ne bai bincikawa, iyakaci ne kawai mota kawai za a sa shi taya. To abin da a ta za mu haɗa ƙarfi, akwai jami'an tsaro na cikin gida irin su Alhaji Amurka Kwamshi, abokina ne, tare muka tashi tun da yana ɗaya daga cikin mai za haɗa ƙarfi da shi, za haɗa ƙarfi da shi in ba shi da kwamishinan 'yan sanda na jihar Zamfara, kwamishinan 'yan sanda da civil defense da SS da duk wani mai ruwa tsaki na jihar Zamfara. Zan naɗa ƙarfi da danƙon shiya mu ga ya kawo muna tsaro na samun zama lahaci da ba. Ba abun da zan direbobi wata magana, ni abun da ka so personal bond, abun da awata ta ba alƙawarin da zani in ba sai aka an fara shi samun ci gaba ƙarshen mu na mota. An bincika mutum in zai barin da gari zuwa Abuja, Yola ko Adamawa ko Gombe, an tabbatar, ko Abuja, an tabbatar an cika jakate, an tabbatar da tsari ne ya hita lahiya lau, bai tare da wasu bindigogi ko wasu jami'an tsaro. Shi ne ni alƙawarin da zani ba alƙawarin da zan ɗauka sai daga an fara samun zama lahiya.
Masu kallonmu da sauraronmu, kuna tare da tashar Bahasan Online TV haɗi da 'yan jarida daga Legacy da Zamfara Radio, inda za mu tattauna da sabon shugaban NURTW na jihar Zamfara. Bayan gwagwarmaya da aka sha, aka shiga, aka fita, Allah ya riga ya tabbatar da nashi iko, ya yi shi a matsayin shugaba. Masu kallonmu da sauraronmu za su so su san sunanka da kuma ɗan takaitaccen tarihinka.
To jama'a, assalamu alaikum. Muna tare da farin ciki da wannan shugabanci wanda Allah ya bamu. Sunana Mustapha Dan Hola ne Makushi Kuriya. An haihe ni a garin Kuryan Madaru. Na yi karatu a garin Kuryan Madaru. Na je GSS Maru. To abin da ka faruwa, duk abubuwan da sun ka taho, abu ne hukunci ne daga Allah. Mun zo muna neman mulkin ga daga Allah muka nema ne. Ana ta gwagwarmaya a yana a yanan. Muna fata wannan shugabanci da Allah ya bamu, Allah ka tama mu riko ci. Kuma muna kira ga mai daraja gwamnan jihar Zamfara, abubuwan da ya muna Ƙauran Namoda local government, Allah ka saka mashi da alheri. Kuma muna fata duk wanda a kan musulmi, muna roƙo ne ya ci gaba da mai daraja gwamna addu'a. Addu'ar da aka mai daraja gwamna, Allah ya sa ta karɓa, to duk wasu abubuwa kurakurai da akwai za su ƙare. Kuma ina ma mai daraja mataimakin gwamna gwagwarmayar da ya ɗauka a kaina, ina mai fata alheri da godiya da ban girma wanda suka yi. Akwai na uku, mai girma sifika ya taka rawar gani wadda ta isa, ya yi gwagwarmaya, ya kwan tsaye, ya kwan zanne. Na fatan dai jam'iyya ya kaso ta ci gaba, wanda ya wahala yana so a tabbatar da shi dai shi a ɗan jam'iyyar nan, a bashi ƙungiyar ta UNTW ya riƙa ta. Allah subhanahu wa ta'ala, muna ta gwagwarmaya gade a ce gobe wanga ne, a ce wani ne wanga, gobe za a rantsuwa, gobe za a midiya. Allah subhanahu wa ta'ala dai duk dai ya yanke hukunci. Muna nan tsaye ran Talata mai daraja gwamna kira mu zanne, mun ka tashi mun ka je ofishi ne, ya yanke hukunci, ya ce wa da ta yi ciyaman, kai ka taimaka taimaki. Mun ka ce mai daraja gwamna Allah ya saka da alheri. Kuma abin da a fatan mu, duk direban da akwai jihar Zamfara, muna fata ya biyayya da ƙungiya. Kuma mu ko gwagwado za mu ma direbobi, za mu duk wanda a direban jihar Zamfara za mu mai adalci, da wanda a cikin union, da wanda bai shigo ba, da wanda ka so ya shigo cikin ƙungiya ta mu. Muna fatan duk abin da an ka kawo na ƙungiya, Allah ka ba mu iko kamata adalci. Kuma ina ba da shawarwari da waɗanda za mu aiki tare da su, su ba ni shawarwari na ƙwarai, banda hasada, banda minahici. Ni dai ƙaramin yaro nake. Allah subhanahu wataala, ina ƙaramin yaro saboda gwagwarmayar da an ga nayi na isa riƙon kujera, shine sa mai daraja gwamna ya ce ya jagorce ni na kan gagu. Duk wanda zai ban shawara, ya ban shawara ta ƙwarai ta tsakanin ne da Allah. In ya bani shawara ta tsakanin da Allah, da shi da Allah. In ya ban mugun shawara, shi da Allah. Makaho ne ni, ba san komai ga huɗu gaba.
Ina fatan duk wanda zai ma shawara dai soce wani ya ce wa'in ne ko APC yayi ka soce abinci ne, ka dai tsaya tsakaninka da Allah ka shawara ta ci gaban jiha, ci gaban mai daraja gwamna, mu shi a ci gaban mu da ƙungiya ta mu ta direbobi. Abinda muka fata wanga abu Allah ka sa mu ci uwani ne, kuma Allah ka sa wanga abu ya zama mutanen Zamfara alheri gare mu. Kuma muna fatan Allah shi duk wanda an ba shugabanci na jagorantar union ya taimaka ya diba, ai an baka ciyaman na village, za mu diba mu gani in ka kyautata mu talakawanka za mu taya da kai.
Tabbas.
In an baka ciyaman ba ka taimaka ma al'umma ba, mu ba mu za mu cire ka mu sa direbobi.
Allah ka iya ma.
Saboda mu siyasa ta kawo mu, ba abin da kawo yanzu in ina canza na kure mu da siyasa ba mai ɗauko da ya ma ciyaman na union. Ko an rantsar da kai ko an rantsar da kai ko daga nan inda zan farce ba ruwa na, ko wani rantsar da kai ina da iko in ce na cire ka saboda baka taimaka mu fatin mu na jam'iyyar PDP.
Tabbas.
In ka samu naira 30, in ka samu naira 2000 ga jam'iyyar ga fatin ga union, ka tai gidanku ƙauyen ku ka taimaka ma da wani naira 50, ka raya mu da jam'iyyar mu ta PDP. Mu shi a gaba gare mu, ba mu da tahiya in ba ta jam'iyyar PDP ba. Kuma wagga magana da ne har gobe na haɗi na ce duk wanda ya wahala ga jam'iyyar PDP, duk wanda ya wahala ga jam'iyyar PDP, in bai da ko ɗari ya shirya mukami na zuwa gare shi, ba gudu ba ja da baya. Mu abin da adda daraja gare mu, jam'iyyar na adda daraja gare mu, ba mu da wata nasarar mai daraja gwamna ita a nasarar mu.
Tabbas.
Nasarar mataimakin gwamna ita a nasarar mu. Nasarar sifika ita a nasarar mu. Nasarar yan majalisun mu na jihar Zamfara suka bani gudunmuwa, sun bani gudunmuwa, sun hana kasu kwana a kaina. Ina fatan Ubangiji Allah ka saka masa da chairman party sun riƙa man, kuma ina fatan Ubangiji Allah ka ba su nasara. Abinda awata ta Ubangiji Allah shi kula lahiya, kuma ni na tsaya nan.
Mai girma ciyaman, tambaya ta kusa ga ta ƙarshe ita ce, an yi ciyamoma kahinka da yawa waɗanda sun ka riƙa wannan ƙungiya. Mutane da dama 'yan ƙungiyarka suna so su san da mi ka zo musu, waɗanne irin sababbin tsare-tsare na ci gaban wannan union in, wane irin abubuwa ka zo da shi?
To ni yanzu abinda a ƙoƙari na guda wanda zan ma jihar Zamfara, wanda Allah ba wanda ba wani abu wanda zan in ba matsalar tsaro ba, yana ɗaya daga cikin tashoshinmu na motoci. Za a ga mutum ya zo hawa mota, ya ana ɗauka 3000, an ka ashi kuɗi ne ba a bincike ya yake mutumin nan ba, kawai iyaka dai shi abin da wani wanda daga layi ya tara mota ba ruwa ne, mutum ya zo da ƙunshi ne bai bincikawa, iyakaci ne kawai mota kawai za a sa shi taya. To abin da ahwata ta za mu haɗa ƙarfi, akwai jami'an tsaro na cikin gida irin su Alhaji Amurka Kwamshi, abokina ne, tare muka tashi tun da yana ɗaya daga cikin maye mai za haɗa ƙarfi da shi, za haɗa ƙarfi da shi in ba shi da kwamishinan 'yan sanda na jihar Zamfara, kwamishinan 'yan sanda da civil defense da SS da duk wani mai ruwa tsaki na jihar Zamfara, zan naɗa ƙarfi da dan ƙorshiya mu ga ya kawo muna tsaro na samun zama lahaci da ba. Ba abun da zan direbobi wata magana, ni abun da ka so first lambon abun da awata ta ba alƙawarin da zani in ba sai aka an fara ci samun ci gaba ƙarshen mu na mota, an bincika mutum in zai barin da gari zuwa Abuja, Yola ko Adamawa ko Gombe, an tabbatar ko Abuja, an tabbatar an cika jakate, an tabbatar da tsari ne ya hita lahiya lau, bai tare da wasu bindigogi ko wasu jami'an tsaro. Shi ne ni alƙawarin da zani ba alƙawarin da zan ɗauka sai daga an fara samun zama lahiya. Ba wani alƙawarin da ɗauka, daraja talaka ta daraja, saboda talaka kai mu. Ina ƙara ba da shawara duk wanda ma kawo ga harkar ta union, wallahi tallahi taimaka ma talaka. Ba mu da ƙarya in ba talaka ba, ba mu da su bayan riguna. Duk wani mai riga ya ga an ce ba mu iyawa, ba mu iyawa, Allah subhanahu wataala ya gwada mu mu iya. To mu riƙe talakawa nan masu tsare mana akwatai da AK47, talakawa suna nan da AK47 can a wasu, to mu riƙe su.
Mai girma ciyaman, da ƙarshe wani irin kira za ka yi ga sauran membobinku na faɗin jihar Zamfara domin ganin cewa sun ba da haɗin kai ga wannan sabon shugabanci domin an tahi tare an gudu tare an tsira tare? Mai girma ciyaman.
To abinda a wata ta duk wanda a shugaba Allah ya ba shi mulki yanzu ya ga wancan mulki wanda tsohon ciyaman wanda ya yi ƙoƙariya wanda ya ba shi mulki ya ga kuma yanzu ni sabon ciyaman na zo na tsare tsare na ya ga bai haɗa mai ba, to mu Allah tsarin Allah ne. Ni shi ɗaya goyon bana. Sa'an nan muna fatan mu tsaya mu mai adalci, kuma shugabanni za mu tare su, muna fatan su yi tsoron Allah, duk su koma jehe Suna ansa kuɗin mutane su ce za su musu mukami. Ba mai ba mutum mukami sai Allah. Ba mai ba mutum mukami sai Allah. Duk wanda ka ɗauki kuɗi ka bashi gehe, to ka ba iska. Ni dai ina fata abin da nika fata zai yi wanga mulki lahiya ya ƙara shi lahiya, salamun salamun. Ana muna da niyya ya shi lahiya ya ƙara shi lahiya. Ba kuɗi muka to nema ba, mu to neman mai daraja gwamna mu gwada mai namu ƙwazo da ƙoƙari muna iyawa. Shi sa ba mu izini mu riƙe gwamnati ta union ta jihar Zamfara. Kuma ina ƙara ba da shawara direbobi su ɗauki za mu da an rantsar da mu da mu shiga ofis ranar ba za mu haɗa mu za mu yi sanarwa mu yi alasu kowa ya koma tasha a ɗauki mu tsire tare a kowa ya zo in zai ci abinci ya zo ci abinci. Duk wanda a direba haƙi ne alaki ne na gare ni, ba ka da iko ka ce wanga ko wanga dai ko ya APC ko ya PDP. To mu ɗan APC na zama hita, amma kowa yana da haƙi gare ni kuma sai ya ci abinci wannan wuri. Da in an kasu da shi yaƙi dan zamba ne wanda ka hana ci abinci gaba in mulki in kuka shekara 4 yana nan riƙe da kai, amma in ka tashi ka shekara 4 da shi yana dawowa gaba ka ɗauko ta siyasa ce ya bi ka. Da yaƙi dan zamba ne tsakanin Allah. Ina fatan duk banda hasada, banda adawa, banda jin zahi, banda masu su waɗanga waɗanda tare da mu, ko mu za mu taimaki 'yan turoyi ɗin mu, mutanen mu 'yan turoyi. Don abin da ka waruwa union da ka jira gani gwamnati ba ta iya ƙaruwa ita, ba ta ƙaru ko na ita. Abin da a wata mu mai daraja gwamnati aiki. Yanzu ɗan union wai ɗan turoyi ɗin mu da su mun ka te lokacin government 14. Ko ba shi an magana ba? Gunduma mutar su gunduma 346. Wani ya da yawa ya dawo da yawa, wani ba ya yi rera kyauta a matsayin ɗan turai, wani abu bai zo ga shi ba. Zanen suna ya kama an mai haihuwa sai a ce ta ga ciyaman na bus service ba shi 2,000, ba shi dubu wani in mun ga lamar ɗin kakai sai mu ce ba shi 20,000. Ba ruwan mu, mu za mu taimake, za mu ɗauki ɗan turai mu tare su dan mu rage ma gwamnati aiki. Muna so mu rage ma gwamnati aiki, za mu tayar su. Ko ba shi an magana ba? Godiya ta musamman da mai daraja gwamna da mai gidana Bala Mande da Kasimu Sani da Ubana mai buhu, duk ina ta godiyar su da Ayayari da speaker da mataimakin gwamna da Malam Mani Malamin Muni sun ba taka rawar gani, da sakataren party Zingina da ma'ajin jam'iyya Mawara Usama Mahazu da ciyamoma na party su 14 sun rawar gani daga hulɗa. Ina fatan Ubangiji kuma Allah shi kai lahiya.
Duka-duka nan ne muka kawo ƙarshen wannan shiri inda muka tattauna da sabon shugaban NURTW. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya zo, Zamfara Rediyo da Zamfara Legacy, sai ni Bello Hassani nake cewa.